Na farko, yaƙin da ake yi kenan a Falasɗin tsakanin Hamas da Isra'ila, da yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Iran, wannan yaƙi ne asalinsa na addini, dan addini ake yinsa. Ko ka so ko baka so ba, ko ka ce yaƙi ne na siyasar duniya, ko ka ce yaƙi ne na Larabawa, ko ka ce yaƙi ne na Shi'a, duk abin da za ka faɗa ka faɗa, amma dai tarihi abin da ya tabbatar, ana yaƙin ne akan aƙida da abin da aka karanta a cikin Bible ko a cikin attaurarsu ko kuma a cikin Alƙur'aninmu ko hadisinmu. Natijar da za mu fitar ta farko cewa wannan yaƙi ne na addini. Sannan abin da za mu ƙara fahimta a nan gun, an daɗe ana cutar da musulunci da musulmi, an daɗe ana yaƙar mu, an daɗe ana fito na fito da mu, an daɗe ana so a ga ƙarshen mu, an daɗe ana so a ga bayan mu, an daɗe duniyar kafirai tana ganin babu wani abu da ya zai kawo mata cikas a shimfiɗa duniyarta irin ƙasashen musulmi da musulmi. Don haka suke bin musulmi ɗaya bayan ɗaya. Muna kallo, ko tinkiya ne mutum, saboda rashin ganewa, ko bai karanta Ƙur'ani ba, ko bai karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, waƙi'in da yake faruwa a duniya, yanayin ya kamata mu shiga taitayin. Muna kallo aka wargaza Iraki, muna kallo aka wargaza Suriya, muna kallo aka wargaza Afghanistan, muna kallo aka wargaza Libya, muna kallo aka wargaza Gaza, muna kallo aka wargaza Sudan, muna kallo aka wargaza Lebanon. Kuma suka fito ƙiri-ƙiri suka faɗa akwai ƙasashen da matsala ne a ba su da nukiliya, Pakistan. Kuma suka fito ƙararra suka faɗa Turkiya ita ce Iran ta biyu. Suka fito ƙiri-ƙiri suka faɗa Misra ta kai wani ƙarfin da za ta zama barazana gare mu. Amma har yanzu muna jiran a rinka ɗaukan mu ɗai-ɗai da ɗai-ɗai har sai an gama mu gabaki ɗaya. Alaysa minkum rajulun rashid? Allah bai ba mu hankali ba? Allah bai faɗa mana Yahudawan nan ba? Malamanmu na addini in suna magana, wasu ina shan mamaki. Ka ɗauki Suratul Baqara kawai, musamman ka karanta tafsirinta na Sayyidul Qutb fi Zilalil Qur'an, ka gama da Yahude da ba abin da zai ƙara birge ka. To yanzu masalan, kullum ina faɗa, in aka gama da Iran za a tafi Turkiya, in aka gama da Turkiya za a tafi Pakistan, in aka gama da Pakistan za a tafi Misira, in aka gama da Misira za a tafi Qatar. Sauran kuwa ƙasashen gabaki ɗayan aka gama da wannan ƙasashen, kamar kana da kaza ne a akurki, ka je ka buɗe akurkunka ka kamo ta ka yanka, haka za a yi wa sauran su Kuwait, su Saudiya da sauransu, kaji ne kawai a cikin akurki. To amma saboda rashin kan gadonmu sai mu tsaya Iran ɗin a gama da ita domin a tafi wata ƙasar sunna, kai mai takama da sunna. Domin na san Turkiya, Pakistan, Misir, duk wannan ƙasar sunna ce. To sai ka jira. Ni ne fa nake faɗa da wane, wannan malam yake faɗa da malam, ni wannan ya faɗa min ya fi ƙarfin wannan, in ya gama kaina zai zo, ni kuma sai in taimake shi ya gama da wannan, dan ni ɗan mahaukaciya ne. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Wannan yana nuna mana cewa mu kullum abin da muke kira Iran ta zama musu ƙaya a maƙogwaro, su kasa haɗiye ta, su kasa fitar da ita, ta zamanto nan ne madakatarsu, a nan za su gama su ƙare, a nan za a wargaza su domin kar su je mana wata ƙasa ta musulmi. Wannan ita ce addu'ar mu tsakaninmu da Allah. Wanda bai da wannan fiqhun ba, daman a cikin jama'a akwai mu damdam wanda duk yanda kai bai ganewa. Malam ya ce wai za a ce duk abin da aka faɗa za a ce ana goyon bayan shi, ana da yawa malaman mu matsalar su tsoron talakawa suke ji. Ina kira ga malaman addini su fitar da tsoron talakawa a kansu, dan ba zan samu sha'abiya ba, dan za a zage ni a Facebook, dan za a tsine mun, dan za a ce mun menene, dan za a ce mun menene, dan haka bari in bi me suke so. To me amfanin ilimin ka na addini da kai? So da yawa zan yi kuɗu ba ko in yi wani sai ce wallahi malam mu dai muna, amma dai da ka haka mutane da yawa ba sa son wannan, ba burgewa kaza. In ce to ni daman wai abin da kuke so aka turo ni na je na yi karatu da in faɗa muku abin da na yadda da shi har zuciyata, in faɗa mutane abin da na sani har ga Allah. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن.
Wannan fa annabin Allah wanda yake ɗauke da saƙo ake faɗa mishi haka. Shari'a ba a hannunsa take ba. Kai zaka ga dama ka shiryar da Allah ne yake shiryar da wanda ya so. Kuma ni na san cewa ko kun gane malami ko ba ku gane shi ba, ko kun yarda ko ba ku yarda ba, ko an bi abin da ka ce ko ba abin da ka ce ba, ka yi nasara. Ai akwai annabin da zai tashi bai da ko mutum ɗaya da suka yi imani da shi, wannan yake nuna bai ci nasara ba. Akwai annabin da zai tashi da mutum biyar,
Wani uku.
Wani uku. To ya za kenan kai kafi annabawan Allah? Kuma Allah madaukakin sarki a cikin Suratul A'raf ya ba mu hujja karɓaɓɓiya da za mu kira akan gaskiya: lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida.
قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Allah madaukakin sarki ya ce haka suke cewa, dan me kuke wa mutane wa'azi wanda in Allah madaukakin sarki ya ga dama ya halakar da su ko ya azabtar da su? Dan haka ku ƙyale su. Sai suka ce ma'aziratan ila rabbihim, muna yi ne dan mu ba da uzuri a wajen ubangijinsu. Ashe malami wanda ɗalibin ilimi, abin da yake gaban shi ya ba da uzuri a gaban Allah, ya faɗi abin da Allah da manzansa yake so, ya yi ijtihadinsa, ya faɗi gaskiya, ya ga abubuwan da ya san su ne daidai, ya faɗa mutane. Ko mutane su ɗauka ko kar su ɗauka, yau da gobe tana nuna abubuwa. In ma yau baka gane ba, to tsoro na Allah ranar da zaka gane kuma ya zama ganewar taka bata da amfani, shine babban masifa.
Amin.
Sannan malam a maganganunsu ya faɗa mana muna buƙatar haɗin kai in muka dawo gida Najeriya. Haɗin kanmu ta ko duk yanda ka kawo duk dalilan da zaka faɗa, asalin haɗin kan musulmi shine abin da yake wajibi, domin duk ayoyin da suka zargi rabuwa sun faɗi idan an rabu ɗin matsala ake samu, musamman ma irin yanzu da muke zaune da a wata ƙasa wanda ba mu kaɗai ba ne ba. Kullum ina faɗa, in aka harbo bom, in ya zo bai tantancewa sai ya kiraye ka, ɗan Izala ne kai ko Salafiya, Tijjaniya ne kai ko Shi'a ko waye, tashi zai yi da kai. In kun je can ka yi bayani. Ba wani bom da zai dandana, ba wani makircin makirai makiya addini da zai shirya makirci dan suwa na kawai, suna shirya makirci dan musulmi gabaki ɗaya. To mu lalacewar mu ta kai Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani sadda ya faɗa mana: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu.
بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
In har Ubangiji madaukakin sarki ya ce kafirai suna jibinta ƴan uwansu, ya ce in har ku ba ku aikata ba, to ɓarna ce za ta bayyana a ban ƙasa. Shi yasa malaman suke cewa ba inda Allah ya ce musulmi su yi koyi da kafirai sai a wannan ayar kawai: illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi irin waɗancan ba. To a wannan halin da muke ciki na rarrabuwa, sai ya zamanto hatta Yahudawa ma sun fi mu. To ina wata nasara muke buƙata a halin da muke ciki? Domin ai Yahudawa, Allah madaukakin sarki haka ya ce musu: tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Haka ya ce zaka gansu daga nesa.